An ce ka ce.
Bayan zargi na kin hankaɗa kuɗi mai gwaɓi a ɓangaren ayyuka na dindindin wa fannin tsaro, majalisar wakilai tare Najeriya ce take faɗi wa faɗin shugaban ƙasa cewa da fasakal. Sai dai ta can a gefe guda jam'iyyar PDP ne take sukan lamiri ɗaur alaki da hali da yanayi da aka samu facewar tankan da ya sanadiyar sarautar aika jihar Niger. Da cewa sawarwara da sakin da dafa mulkin APC da ya sanya al'umma suka faɗa wannan tararraji.
Da alamu dai zafafan hararen jajjagen bala'in da dakarun rundunar sojin tare Najeriya suke kaiwa 'yan bindiga masu garkuwa da mutane sa aka fara samun haske na magance matsalolin tsaro. Domin kuwa tuna aka ji wasu rahotanni sun fara bulbular tabbatarwa da duniya cewa yanzu aka dai jami'an sojin Najeriya sun barbaje wasu sansanoni na 'yan ta'adda a jihar Zamfara. Can kuwa ita ma dai tsohuwar ministan mai Diezani Alison Madueke Ballata tana bayyana wa duniya a wannan rana cewa kuɗaɗen da ake taya maɗiɗin cewa an kwato a hannunta ba kuɗaɗen ta ba ne ba, mallaka ce ga wani attajiri Kola Aluko.
Alkalin ma daga shalkwatar tsaro na nunar da cewa shalkwatar tsaron ta yi taliki na yadda ta kashe ɗaga Bello Turji, shahararren ɗan ta'addan nan. Da cota ma dai tana ci gaba da fafutukan ganin taimar tare-taren damƙe shi.
A ƙarshe dai an ji matatar man fetur ta Dangote ta bulla tana fayyace dalilai da suka sa farashin man fetur ya fara tasawa, wanda kuma matatar man fetur ta Dangoten ta ce hakan daina da nasaba da irin yadda ake rububin sayan ɗanyen man fetur a kasuwar duniya. A gefe guda kuwa shi kamfanin haƙo man fetur na tarayyar Najeriya na NNPC Bulai yana mai yiwa 'yan Najeriya albishirin cewa yana nan yana aiki ba dare ba rana a fannin gyaran bututun man fetur da ya ce kuma da zaran ya kammala su kowa zai daina koke-koken matsalar rarraba man fetur din a faɗin sassan wannan ƙasa.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne riga.
Za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da An Ce Kace. Shirin Litinin na 3858 tintin. A ci gaba da kai kawon da ake na sukan lamirin hukumar hana a ci gaba da kai kawo da ake na sukan lamirin hukumar nan ta shirya zaɓe mai zama ta ƙasa kacewa ta ƙi ta tura sakamakon zaɓe ta yanar gizo-gizo kamar ta alkawarta a 2023. Farfesa Mahmud Yakubu na hukumar shirya zaɓe na Debla yana ƙara suke 'yan Najeriya cewa ba wai da gangan ne ba a tura waɗannan sakamakon zaɓe a yanar gizo-gizo ba. Illa iyaka dai an samu satoka da ma dai shakaki ne wurin na'ura domin tura waɗannan sakamakon zaɓe. Inda aka yi dukkanin mai huwa wurin ƙoƙartawan ganin alƙalin man zaɓen sun hau yanar gizo-gizon amma suke gocewa. Wani sanya dolen dole 'yan Najeriya suka ji ba tare da rambatsa tozali da sakamakon zaɓe a yanar gizo-gizo kamar da hukumar shirya zaɓe mai zama kata kasanta alkawarta ba. A gefe guda kuwa ita jam'iyyar SDP na da ya tabla tana ƙara suka cewa bata lamunci sakamakon zaɓen shugabannin ƙananan komi na jihar Ondo da ya gudana ba, inda jam'iyyar APC ta lashe ɗungurungun kujerar shugabannin ƙananan hukumomin jihar da ma dai kansulolin. Da ta ce akwai fasakal da ba za ta labuci wannan hukunci da ake ta kara kaina a kan shi ba. Tana da yakinin cewa maguɗi fa aka tafka a zaɓen. A gefe guda kuwa alƙalin ma ne ke dunar da cewa dai akwai matsala. Da gwamnoni ba su aminta da dokar sabunta dokokin harajin da shugaba Tinubu ya girke musu ba. Alƙalin ma na fasaha lamarin da ya shafi siyasa dai suna ganin an so a samu taho mu gama tsakanin shugaba Tinubu da mataimakin shi Kashim Shettima. Bayan da Kashim Shatiman da ke jagorantar majalisar tattalin arziki ta ƙasa ya bula yana tabbatar cewa gwamnoni ba su lamunci sabunta dokokin harajin ba. Amma dai tun rahoto ke na da cewa aminta da dokokin harajin da ginda sharɗa da gwamnoni suka yi ya hana wata taɓargazan taɓaran da ta yi yunƙurin faruwa tsakanin shugaba Tinubu da mamare mataimakin shi Kashim Shettima. Sai dai karibin shugaba Tinubu Joe Igbokwe da dai bula yana sukan lamirin jam'iyyun adawa da cewa fa da wasu suna ɗaukan nauyin 'yan ta'adda da ma dai 'yan bindigan da ke kai kawo domin lalata tsarin tsaron wannan ƙasa. A cewan Joe Igbokwe dai ya kamata a ce jam'iyyar adawa sun yi dukkanin mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa sun sanya kishin ƙasa, musamman ma dai waɗanda muke zargin cewa suna kai kawo domin ɗaukan nauyi da wuyayen 'yan bindigar da ke neman kawo ta'annati a wannan ƙasa. Joe Igbokwe da ya ce ko turaku ta lantarki da ke faɗuwa nan da can a wannan ƙasa, ba kowa ke kawo matsalolinsu ba, ba kowa ke tunkuɗe su ba fa illa 'yan siyasa, musamman dai 'yan jam'iyyun adawa, waɗanda su ne dai suke jagorantar 'yan bindigan da suke kai ta'annati wa turakun na wuta a wannan ƙasa. Can kuwa gefe guda ita hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashin EFCC na dai taɓa Litinin ɗin nan tana ƙarin hasken cewa dole dole ne ta yi bayani tiryan tiryan. Musamman ma dai na cewa idan Jalla ya kai mun Litinin 27 ga wata za ta ce fanar da wasu kadarori da aka tattaro su tun daga ƙarfe 11 na safiya zuwa ƙarfe 4 na yamma. Hukumar dai ta sanya motoci rigiza ta ce za ta ce fanar da su. A daka 'yan Najeriya su yi dakon wancan rana da ma dai wancan lokaci da za a ce fanar da waɗannan motoci.
To sai dai can kuwa shi tuna aka ji gwamnan jihar Edo, Sanata Monday Okpebholo, yana mai tabbatar da shugaba Bola Ahmed Tinubu cewa idan Allah ya kai mu shekarar 2027 zai yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin cewa ya tabbatar da an bayar da kaso 100 cikin 100 na ƙuri'un al'ummar jihar mallaka ne na shugaba Bola Ahmed Tinubu. Wannan da ya sako na gwamna Okpebholo na zuwa ne cikin wani sako da ya wallafa na fatan alkhairi a cikin wata hira da aka yi da shi da wata kafar talabijin, inda yake mai ƙara yin barin zancen tabbatar da shugaba Bola Ahmed Tinubu cewa gwamnatin tasa za ta yi fafutukar tabbatar da cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sake lashe zaɓe ta hanyar samun ƙuri'un al'ummar jihar Edo 100 bisa 100.
Ɗan Najeriya da yango sabon gwamnan jihar Edo Okpebholo yana faɗi wa Najeriyawa cewa shugaba Tinubu zai lashe zaɓe a Edo kashi 100 bisa 100. Ya cewa ya yi da dariya ya je da farawa da iyawa ko wannan duk fadanci ne tunda ana kotun sauraron ƙararrakin zaɓe. Shugaba Tinubu ya tama maka kara yi masu ɓala da saƙalajan kujeran gwamnan da kaca. Na Najeriya ya ce yo kai ma ƙashin kanka baka ci 100 bisa 100 na ƙuri'un ba. Ina ga shugaba Tinubun ko kuwa al'ummar Edan kai kike cewa su yi su bari Okpebholo? Magana ce dai kawai ta magoruwa za kanka da kanka da neman fada, kuma duk magana ce dai da ana kotun sauraron ƙararrakin zaɓe, ko a yi fadancin nan ko a ƙarshen ƙarshe a samu matsala. Na Najeriya ya ce ana yin ta. Kuma dai menene? Najeriyawa na su shiru da fata Allah ya kai mu 2027 nana a gawa gari ya waya. Ɗan da ba ƙasa nan aka gardama kokawa ji ɗan Najeriya.
Tusire can kuwa a ci gaba da saurarar karar da tsohon wazirin Zazzau Muhammad Aminu ya shigar a gaban kotun ɗaukaka ƙara ta tarayya, wato Court of Appeal da ke NDA, inda aka ji bayan an gama saurarar kowane ɓangare domin a sanya ranar da za a yanke hukunci na ƙarshe. Jim kaɗan bayan fitowa daga kotun ne aka ji ɓangaren waɗanda ake ƙara lauyan nasu ya ƙara da bayanai.
Yau dama an zo ne akan aji wannan appeal ɗin nan da ke gaban wannan kotu. Duk an saurare mu gabaki ɗin da shi wanda ya ɗaukaka ƙara. Wato yanzu an gama komai, an aji, yanzu kotun ne muke jira ranar da za ta yanke hukunci, za kuma ta aiko mana. A fatan mu dama a yi watsi da wannan appeal ɗin tun saboda bata da tushe.
Sakamakon ya shigar da wannan karan a wajen lokacin da doka ta tanadar na wata 3 daga lokacin da dalilin karan ya faru. Ya shigar da shi bayan shekara 2, saɓanin wata 3 da doka ta tanadar.
Shi kuwa lauyan tsohon wazirin Zazzau Muhammad Aminu, wanda suke kalubalanta halascin naɗin sarkin Zazzau ɗin mai martaba sarkin Zazzau Ambasado Ahmad Nuhu Bamalli, an ji shi ne yana ƙarin haske.
Sunana Barista Bashir Muhammad Bello, mu muke wakiltar wanda ya shigar da appeal, mai ɗaukaka ƙara kenan. Zaman da aka yi na kotu ba shi ba ne zama na ƙarshe. Zama ne aka yi akan aji muhawarar wa'inda mu da muka shigar da appeal da wa'inda su kuma suka mai da martani akan abin da muka shigar a gaban kotu. Cikin ikon Allah kuma An ji muhawarar mu da tasu, su ma waɗanda suka ba da martani akan muhawarar mu, kuma an ɗaga saboda kotu ta yanke hukunci. Kotu bata sa takamaiman rana za ta yanke hukunci ba. An ɗaga shari'a ne, ta ce judgment is reserved. Hukuncin za su zartar a hankali, kotu in ta gama nazarin bayanan da ke gabanta hata sanan mu da mu da muka shigar da appeal da su da suka mai da martani akan appeal din mu ranar da za a yanke hukunci. A yanzu babu takamaiman rana guda ɗaya wadda kotu ta ba da na yanke hukunci.
To, ɗan ɓangaren da kuke wannan shari'a da su suna nuna wato amannar cewa suna da ƙwarin gwiwa su ne za su samu nasara a ƙarshe.
Abin da ke akwai shine, kasan they are entitled to their own opinion. Mu abin da muke cewa, gaba ɗaya a cikin waɗanda suke muhawara akan appeal ɗinmu, ba wanda ma ya fahimci inda muka dosa, barantana su ba da martani akan abin da muka gabatar gaban kotu. Abin da muke cewa gaban kotu daban da abin da suka fahimta. Abin da suke cewa su shine ba mu cikakken bayani akan bad faith da muka ce su wayanda suka yi zaɓi wannan sarki sun yi amfani da shi akan wannan zaɓen nasu ba, wanda ba shi ba ne a gaban kotu. Mu abin da muke cewa, wannan condition din namu is a peculiar one, is an exception to shi wancan general rule din da suke providing a Public Officers Protection Act da law. So akan wannan kuma mu muna da fahimta akan gaba ɗayan su ba wanda ya ma fahimci inda muka dosa banda nasu ba da martani akan abin da muka gabatar a gaban kotu. So akan haka muna da tabbacin in Allah ya so ya da nasara ta mu ce, kuma muna sa rai lokacin da ba da hukunci yayi, hukuncin kotu ya zama kasance a ɓangaren mu.
To, shin wannan wato a hasashe naka ko kuma wannan hange naku abu ne mai tabbata?
Wannan ba shi ba ne ma abin da ke gaban kotu. Su suna magana akan lower court ba mu shigar da karanmu within 3 months ba provided by wannan doka da ta suke ta referring to Public Officer Protection Law. Ka gane, mu kuma abin da muke cewa, condition ɗinmu is a peculiar to wannan, is an exception to wannan particular section da ke cewa mu shigar da ƙara dole a cikin wata 3.
Lauyoyi guda biyu kenan jim kaɗan bayan zaman kotun da kotun ɗaukaka ƙara ta yi na saurara dukkanin ɓangarori akan shari'ar da tsohon Wazirin Zazzau Muhammad Aminu ya ƙara kaiwa gaban kotun ɗaukaka ƙara ta tarayyar domin ƙalubalantar hancin naɗin mai martaba Sarkin Zazzau Ambasado Ahmad Nuhu Bamallin, da ya ce gaskiyar magana dai bai cancanta ba.
To sai dai daga can zauren majalisar wakilai ta tare Najeriya, majalisar ce dai ta bulla tana ƙara cewa shugaba Tinubu cewa ya dai kamata yadda aka kanannaɗe musamman ma dai ma'aikatu da cibiyar gwamnati na fannin tsaro akan kasafin sun ayyuka na dindindin da aka ƙi mika musu shi 100% na dai majalisar ke su kallon mirin fada shugaban ƙasa ta ce ya dai kamata a sakar musu kuɗaɗen su na ɓangar ayyukan dindindin na shekarar 2024 wanda an ƙi sakin shi gaba ɗaya. Haka ya sanya ake samun sato kasa katse da madai tasgaro a fafutukar da ake na tabbatar da samar da tsaro a wannan ƙasa. Da yawan cibiyar gwamnatin da ke fannin tsaro dai sun soki lamirin yadda kuɗaɗen ayyuka na dindindin fa ba a sako musu da gwamnatin tarayya ba, abin da ke kawo tasgaro ga fafutukar da suke na tabbatar da cewa dai an samar da domin tsaro a wannan ƙasa. Sai dai a gefe guda ita jam'iyyar PDP Blatai tana su kan lamirin jam'iyyar APC, musamman ma dai biyo bayan mutuwan al'ummar da suka je domin kwasan gadima na tankan mai da ta fashe. Amma daga bisani dai wuta ya kama kuma suka riga mu gidan gaskiya. An da itifaƙin mutum 85 suka riga mu gidan gaskiya. Da sakatar watsa labaran jam'iyyar PDP Debo Ola guda bake tabbatar cewa wannan dai babu wanda za a ɗaura alhaki illa jam'iyyar APC, da jagorancin da ta jefa al'umma cikin sasari na babin da al'umma suke ci gaba da neman abin da za su ci ko ana ha maza ha mata. PDP ta ce magana ce dai ta matsin tattalin arziki ta sanya har tankamai za ta fashe 'yan Najeriya su je wa wasu, duk da haɗarin da suka san cewa hakan na tattare da shi. To amma dai ba su da abin da za su iya illa kawai su yi dukkan mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa sun samu abin da za su jefa a bakunan su ba tare da la'akari da haɗarin hakan ba. To sai dai daga taro na kaddamar da hanyar da ta tashi daga Gacau zuwa Haskiya kilomita 9 da kakakin majalisar wakilai tare Najeriya iya Zazzau Dr. Basta Diddin ya ɓintuno wa al'ummar karamar hukumar Kubau ne.
Jagora kuma ɗan amanan Iyan Zazzau Dr. Abbas Tajuddin, Dr. Zakar Damo ya jawo tawaga domin kaddamar da aikin hanya a Litinin ɗin nan. A wurin kaddamar da aikin na dai Dr. Shehu Zakar Damo ɗin ya balle na tabbatar da cewa dai ya fi kowa fi murna da godiya.
Watan yau ni na fi kowa farin ciki a cikin wannan al'amari, saboda kusan in za mu ce Iya alheri ne, ni ya ma alheri da ni da Dr. Hamisu da Shehu Yunusa, saboda dama mu kullum burinmu shine al'umma mu za ta samu wani ci gaba. To sai Allah ya kawo mana mutum mai kishi irin Iya, speaker Najeriya, wanda shi duk lokacin da ka je mai da abu inda na alheri ne, wallahi sai ya saurare ka. To ina tabbatar muku da mu je mai da maganar nan da yaran shi, daga lokacin hankalin shi ya tashi, ce to sai an yi hanyar nan da izinin Ubangiji. Yau gashi ya tabbata. To ni ba ni da wani abin da za mu ce ma Iya, sai dai Ubangiji Allah ya maimaita mishi kujeran shi in ya gama, shi ma Allah ya bayi shugaban kasa. Sannan na biyu, za mu ƙara roƙon mai girma Iya, Iya kuma yana ku faɗa Iya alheri ne, dan a 2024 budget ɗin nan still kamar yana su manta za a yi ɗan ƙaramin dam ɗin, shi ma injiniyan shi ina nan zuwa, kuma za a shiga da shi da Dr. Hamisu. To kaga Allah ya taimake mu abu biyu, ga titi ga ruwa. Mu kuma dama abin da muka da noma, aikin gwamnatin dama kawai tsaron shi mu yi a rana a tsaka. To in Allah ya da Iya, muna son a koma a mika mana godiya ga mai girma speaker. Ubangiji Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya ji kan iyaye. Mu kuma mutanen karamar hukumar Kubau muna nan muna ƙara mishi addu'a, muna ƙara mishi addu'a na Allah ya sa ya gama mulkin shi cikin lafiya, Allah kuma ya ƙara maimaita mai kujeran shi. Sannan na biyu, muna ƙara roƙon mai girma Iya a madadin al'ummar karamar hukumar Kubau, mu ba iya hanya suke kawai muke fata ba, karamar hukumar Kubau ita ne muke da garuruka a cikin lunguna ba mu san iyakansu ba. Kuma wallahi dukkan muna cikin ɗawainiya na bin hanyar, tunda in baka da ɗan uwa kana da iyaye, in baka da wannan kana da wannan, ko kana da gona. To mu kullum muna cikin tashin hankali na shiga irin wannan wurin. Iya, muna ƙara roƙonka dan mun san wannan magana za ta je wurinka. Dr. Hamisu, kai ma muna da ƙara roƙonka ƙara tura ma Iya. Akwai garuruka kamar irin su Dan Maliki na Fambeguwa duka, don Allah don Allah a matsayin ka na wakili a ƙara zuwa, mu a ƙara roƙo mu shi. Kamar kuma yadda muke ƙara tabbatar muku, Iya bai tsaya a nan ba. Ko kwanaki bara an yi solar borehole a Zuntu guda ɗaya, an yi a banki Hayin Musa, shi ma an yi solar borehole. Sannan kuma bai ƙara tsayawa nan bayan yi asibiti mai cin gado mutum 50, gado 50 za a zuba har da gadon a garin Anguwar Mamu da Zabi. Kaga mu karamar hukumar Kubau mun samu wakilci irin na Dr. Hamisu da yana tare da Iyan nan kullum da mu muna gaya mishi, muna kuma gashi muna ƙara samun roman demokradiya. To Ubangiji Allah ya saka mishi da alheri. Mutanen karamar hukumar Kubau muna godiya da irin gudunmawa da irin addu'a da ake ma Iya. A ci gaba, Allah ya saka ma kowa da alheri. Kamar ina kowa ya zo nan lafiya da injiniyoyinmu, Allah Ubangiji ya sa su gama aikin nan cikin lafiya da cikin kwanciyar hankali. Allah kuma ya koma da kowa gidan shi lafiya. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Ɗan amanan Iyan Zazzau Dr. Abbas Tajuddin, Dr. Shehu Zakar Damo kenan. Yake jawabi sa'ilin da ya tattara taro na tawagan jigajigai a karamar hukumar Kubau da ma dai wakilai da injiniyoyi domin kaddamar da aikin hanya da ta tashi daga Cau zuwa Askiya kilomita 9 da Iyan Zazzau ya kawo wa al'ummar karamar hukumar Kubau. Shi ma a nashi jawabin ɗan majalisar dokokin jihar Kaduna mai wakiltar karamar hukumar Kubau, Injiniya Shehu Yunusa Famfekuwa, godiya ya mika wa Iya Zazzau da tabbatar da cewa a madadin gwamnan Malam Dr. Uba Sani fa babu abin da za su ce sai godiya.
A wannan rana muna masu matuƙar farin ciki da Allah ya nuna mana wannan rana. Ranan da aka zo domin ƙaddamar da wannan hanya namu mai tsawon kilomita 9, wanda za ta tashi daga wannan makaranta har zuwa inda aka auna ta tsaya. Kuma based on yanayin maganan da shi Dr. Hamisu ya yi, ya tabbatar mana da cewa hanyar ba za ta tsaya ba sai an bulle da ita har ƙarshe. A madadin al'umman karamar hukumar Kubau da gwamnatin jihar Kaduna a ƙarƙashin jagorancin mai girma Sanata Uba Sani, kamar yadda ku sani, da gwamna da spika wa ne da ƙani, ɗan juma ne da ɗan jummai. Kuma wannan abubuwan da ake na abin alkhairi duka ya samo asali ne saboda haɗin kan da aka samu tsakaninsu. So muna roƙonku a ci gaba da ba mu waɗannan shugabanni namu goyon baya, a kuma ci gaba da yi musu addu'a. Kun sani dai farkon gwamnatin nan mai girma gwamna ya zo ya kaddamar mana da hanya da tashi tun daga nan har Fala, wanda mun je kamfen ma muna gaya mutane za a yi, suna zagin mu, suna ce mana ƙarya ne. To da Allah ya ansa addu'ar mu, Ba mu wata 2 akan mulkin ba aka zo aka kaddamar, kuma yanzu ga aiki nan yana tafiya. So in Allah da shi ma wannan a fara ba zai tsaya ba sai an gama. Kuma in Allah da a wannan shekaran za a gama shi, kuma za a daura da wanda za a ci gaban Allah ya yarda. So shi yasa kullum kullum in abu ya zo ana addu'a ya zama mana alkhairi. So kuma kun ga wannan abubuwan ya zama alkhairi. Alkhairin nan shine wa'annan mutanenmu da suke jikin wannan bawan Allah.
Allah shi biya buƙata.
Kullum ba suna zuwa a matsayin kansu ba ne, suna kai kukanmu ne. So ku tabbata ko da suna nan akan kujera ko ba mulki, duk inda kake ka zama wakilin al'umman ku. Nan za mu yi alfahari da kai, za mu ji daɗin ka, kuma za mu karama ka. So wayannan mutane sun fitar da mu kunya, kuma in Allah ya yarda, ayyukan alkhairi an fara gani kenan. Mun sani gwamnati ta samu kanta a wani ne, amma Allah yarda yanzu muna sa ran an fita daga wannan yanayi, kuma in Allah da al'umma za su fahimci komai daga yanzu. So muna roƙo a ci gaba da ba gwamnati goyon baya. Shi kuma wannan bawan Allah, speaker na ƙasa, kun sani yana wakiltan Zaria ne, amma saboda girman kujeran shi da irin abin da Allah ya bashi da irin abin da yake iya juyawa a yanzu, kun ga ba Zaria kaɗai ba, har mu sun yi tumbuɗi sun watso mana da kuma za mu amfana. To shi yasa in alkhairi ya zo gare ka, ko da ba ka san shi, ka riƙe shi, zai zama maka alkhairi. So mu zama masu son junanmu, mu zama ko masu son ci gaban al'ummanmu, saboda ba ma al'umma ba mu kaɗai ba, al'ummanmu za su iya ciyar da waɗansu yankin ci gaba wanda ya zama na abin alfahari. So muna godiya, kuma a matsayin ku na wakilan speaker, muna son dan Allah dan Annabi ku gaya masa godiyan al'umman karamar hukumar Kubau. A matsayina na ɗan majalisa mai wakiltar wannan yanki, muna godiya a madadin wannan al'umma. Wayannan al'umma sun zo Kaduna ya kai so 5 akan wannan hanya, muna son abu na ɗin shi, amma da ike kullum muka tafi ba ana zama wuri ɗaya bane. Dr. Hamisu zai ɗauki magana ya tafi da shi, Dr. Shehu zai tafi da shi, ni zan tafi da shi, Ciyaman zai tafi da shi, AG zai tafi da shi, kowa zai tafi da shi har Allah ya kama na ci gaba ya zo gaba. So shine ake son abubuwa ya yaɗu ya yawa. In ya yawa, wannan ya kawo, wannan ya kawo, sai ga kowa yana cikin abin walwala. So muna roƙo dan Allah dan Annabi a ci gaba da bada haɗin kai, a ci gaba da bada goyon baya. Kuma muna godiya ga mai girma speaker, kuma in Allah yarda za mu yi kwamiti na mu al'umma karamar hukumar Kubau, za mu sa shi Dr. Hamisu a matsayin shi na ɗanmu, na ɗan uwanmu, aminin mu, abokinmu, zai rako mu, za mu zo domin mu wannan godiya. Kuma in Allah da bayan wannan ma mu je za mu ƙara roƙo. Kun san ko da mana wannan, to za mu roƙo wasu ci gaba, mun dinga roƙuwa kenan. So shi yasa muna fatan duk mutumin da zai kawo mana arziki a yankin mu ko a ina yake, Allah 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 ya kama da shi, Allah ya kama da shi, kuma Allah ya haɗa mu da shi. So muna godiya, kamar yadda kowa ya zo wannan wuri lafiya, Allah mai da kowa gidan shi lafiya.
Ɗan majalisar dokokin jihar Kaduna mai kita karamar hukumar Kubau, Injiniya Shehu Yunusa Fambego kenan. Yake jawabi a sararin taro na kaddamar da aikin hanya da tashi daga Ancau zuwa Haskiya. Da coci dai babu abin da fa za su yi wa iyan Zazzau illa su miƙa mashi godiya. To sai dai domin jin wannan da sauran jawabai da aka gabatar a wurin wannan taro, sai a tare mu a shiri na musamman da zai zo muku da misali ƙarfe 10:30 na daren Litinin ɗin nan. Shirin da za a maimaita muku da ƙarfe 7 na safiya.
To sai can kuwa a ƙarshe dai an je ita matatar man fetur ta Dangote ta ɓara a wannan rana. Tana ƙara fayyacewa 'yan Najeriya dalilan da suka sanya farashin man fetur ya ƙara tasawa a Najeriya da aka ji matatar man fetur ɗin ta Dangote. Tana mai tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa hakan da yana da nasaba da irin yadda ake ta rububin ɗanyen man fetur a kasuwannin duniya, wanda ta ce wannan ne dalilin da ya sanya dole ne farashin man fetur ɗin ya ɗan ƙara cillawa. Wanda har ma aka je cikin wata sanarwa da matatar man fetur ɗin ta Dangote da ta fitar, tana mai ƙara ne da cewa dole ne farashin man fetur a tarayyar Najeriya ya ɗan ƙara matsawa kaɗan saboda irin yadda ake ta rububi na siyan gangan ɗanyen man fetur a kasuwannin duniyar, da ya ce wannan da shine baiwa man fetur ɗin damar da ya sa ya ɗan ƙara tsada. Dama dai idan ma dai za a iya tunawa, tun a farkon makon nan da aka ji matatar man fetur ta Dangote ta ƙara farashin man fetur ɗin da kaso 5 cikin 100, inda farashin man fetur ɗin ya tashi daga kan naira 899 zuwa naira 950 na kowace lita a wannan ƙasa.
Sai kuma an ji matatar man fetur ɗin ta Dangoten tana mai ƙara da cewa duba ma da irin yadda farashin ɗanyen man fetur yake ta ƙara ƙaburi a tarayyar Najeriya da duniya, abu ne da ya kamata ce farashin na man fetur ya Dangote hakan ma, amma kuma cikin ikon Allah sai gashi farashin man fetur ɗin bai ƙaru ma sosai kamar yadda ake tunani a Najeriya ba. Sanarwar tana mai ƙara cewa kuma duk da hakan matatar man fetur ɗin ta Dangoten dai bata gaza ba, ta ci gaba da sayar da man fetur ɗin ne akan naira 895 na kowace lita, yayin da kuma sauran abokan hulɗa su kuma su sayar da man fetur ɗin na kowace lita akan naira 970. Sai dai kuma shi tunaka ji kamfanin haƙo man fetur na tarayyar Najeriya na NNPC ya balle yana mai ƙara tabbataro da 'yan Najeriya a wani rana cewa nan gaba kaɗan ne ma dai za a magance matsalolin koke-koken da ake a tarayyar Najeriya wajen rarraba man fetur a dukkanin faɗin sassa daban-daban na wannan ƙasa. Kamfanin na NNPC na tarayyar Najeriya, cikin wata sanarwa da babban jami'in sadarwa na kamfanin ya fitar, Olufemi Soneye, yana mai tabbatar da duniya ne cikin wata hira da aka yi da shi, inda yake mai ƙara da cewa kamfanin na NNPC yana nena aiki tukuru ba dare ba rana game da yadda za a kammala dukkanin gyararrakin bututun man fetur ɗin na tarayyar Najeriya, wanda ya ce kuma zai ɗauki shekaru 2 zuwa 3 kafin a magance ƙalubalen da ake fuskanta a ɓangaren, wanda har ma aka je na mai ƙara cewa da zaran kuma an kammala wannan aiki ne ma, to 'yan Najeriya dai za su ci gaba da darawa game da man fetur ɗin, domin dai za a samu dukkanin damar rarraba ɗanyen man fetur da kuma idan an kammala tace shi a sarrafa shi zuwa sassa daban-daban, wanda zai isa 'yan Najeriya su ci gaba da kwankwada ba tare da wata ɓata lokaci ba. Yana mai ƙara cewa shigo da man fetur ɗin da kuma rage tsadarsa har ma da haɗuran da ake samu na tankokin man fetur duk da ya dogara akan gyaran bututun man fetur ɗin da ya ce da zaran an kammala dukkanin waɗannan matsaloli da ake fuskanta a ɓangaren tura man fetur ɗin da rarraba shi za a kawo ƙarshe, domin dai ba za a iya samun wata matsala ta daban ba. Zai kawo ƙarshe domin kuwa hanyar tura man fetur ɗin ta hanyar bututun man zai fi sauƙi zuwa dukkanin sassa daban-daban na tarayyar Najeriya, wanda kuma ya ce haka ma dai ya ƙara rage dukkanin munin haɗarurruka da ake samu da tankokin man fetur lokacin da suke kare kaina wajen rarraba tataccen man fetur ɗin da aka tace zuwa sassa daban-daban da gidajen mai, wanda har ma aka ji su ne yana mai ƙara cewa an riga dai an tsara dukkanin wani tsari da za a kammala dukkanin ayyukan gyaran bututun man fetur ɗin, kuma za su kammala nan ba da daɗewa ba. To sai can kuwa wasu alamu dai sun fara tabbatar da cewa zafafan har-hare da jajjagen bala'i da dakarun rundunar sojin tare Najeriya suke kaiwa akan 'yan bindiga masu garkuwa da mutane ya sanya an fara samun haske na barbaje dukkanin wasu sansanoni da 'yan bindigan ke amfani da su a matsayin maɓoya da suke aikata laifuffuka tare Najeriya, musamman ma dai a jihar Zamfara da aka ji wani rahoto yana mai tabbatar da duniya cewa a yanzu haka ma dai tuni ma dai aka baje wasu sansanoni na 'yan ta'addan da suka addabi jihar ta Zamfara, wanda har ma aka ji kwararren nan akan sha'anin tsaro Zagazola Makama da ke yankin tafkin Chadi yana mai tabbatar da duniya lokacin da ya wallafa wani sako a shafinsa na Twitter da ya koma X a wannan rana, yana mai kararar cewa farmakin haɗin gwiwa da dakarun rundunar sojin tarayyar Najeriya suka kai na baya-bayan nan ya sa sun tarwatsa wata maɓoya a ƙaramar hukumar Shinkafi. Yana mai kara cewa shi ma da ya sansanin 'yan bindiga na Sabon Birni a jihar ta Zamfara. Yanzu haka dai dakarun rundunar sojin tarayyar Najeriya sun samu nasarar da suka barbaje dukkanin wasu wurare. Yana mai kara da cewa sauran wuraren da dakarun sojin tarayyar Najeriya suka kai harin suka barbaje sun hada da zangon Dan Gwandi da kuma zangon Tsaika, har ma da zangon Kagaran da ita kanta makarantar nan da Turji yake amfani da ita wajen ajiye kayayyakin abinci da makamai. Yana mai kara cewa gaskiyar magana da yanzu haka dai labari ya sha bamban domin ko an barbaje su. A ƙarshe ne kuma aka je na mai kara cewa ko a cikin rahoton ma dai da aka tabbatar wasu ya nuna cewa wasu daga cikin yaran Bello Turji guda huɗu sun samu munanan raunuka a arangamar da suka yi da dakarun sojin tare Najeriya. Can kuwa game da wasu kuɗaɗe da aka ce an ci mimiyo su daga hannun tsohuwar ministan albarkatun man fetur Diezani Alison Madueke ɗin da aka ce an kwato dala miliyan 52 daga hannunta daga ƙasar Amurkan da aka dawo da su cikin lalitar gwamnatin tare Najeriya, ya sanya aka ji tsohuwar ministan Diezani Alison Madu ta ɓulla tana mai tabbatar da duniya cewa babu wani dalili da zai sanya ta ci gaba da yin shiru game da waɗancan kuɗaɗe da ake ta yama ɗiɗin cewa an kwato daga hannunta. Da Diezanin ta ce waɗancan kuɗaɗen ma dai da ake ta yama ɗiɗin a kafafen sada zumunta.
Ta cewa an kwato a hannun Tantu, tana mai tabbatar da duniya cewa waɗannan kuɗaɗe dai ba nata ba ne fa, kuɗaɗe ne na wani babban hamshaƙi mai arziki na man fetur wanda ta ce Kola Aluko ne yake da waɗancan tarin kuɗaɗe da take warware zare da abawa game da lamarin kuɗaɗen da ake tunanin cewa an karɓo a hannunta ta bakin lauyanta Farfesa Mike Ozekhome da aka je na mai ƙara cewa Mrs. Alison Madu ta riga dai ta tabbatar da duniya cewa ba ta da hannu wajen waɗancan kuɗaɗe da ake tunanin cewa ta ci maimaye ta tafi da su. Da yake bayyana matsayin tsohuwar ministan akan waɗannan maɗinɗimin kuɗaɗe na dalar Amurka miliyan 52 da 'yan ɗoriya, yana mai ƙara da cewa ne wani jirgin ruwa ne da ƙasar Amurka ta ƙwace a hannun attajirin nan Kola Aluko, ba wai a hannun Diezani Alison Madun aka karɓo waɗancan kuɗaɗe ba.
Kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki-miki aka mada fiko ne kamata sun ci ɗabar su da kwanakin da sai aka mada fiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Litinin nan kwanakin sun dawo 857 kacakal. A yi ban kwana da kujerar idan madaida za a zuba gamo na katari babu kire ku dawo gida ba tsigo suka mada fiko ba mutuwa ba ta zuta an gabar sannan ke faɗaɗa kan mada fiko ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali San Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawa ana katanta ɓoye ma na malaga'un hauro biya. ‘Yan ba ta sai kunkure ba hauro biya ake yana wayo ne bonin baɗaɗa. Musamman ma dai ba hauro biyan tarewa ya hauro biyawa ba dina innan shi ya azurwaju a azulmiya azulmiya da ƙurƙawu na dubun bibiya da dadishirin ukwawa. Ya kiba tumba hauro na mallam bugar dangirai na fafa lolo ya zage ragai da azurwajen na mai na ji da hu a tabahwari mai yayi ta kayan. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yar kan shirye shirin na An Ce Ka Ce sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Safan Beguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za a tarba a wani sabon shirin na
An ce ka ce.